ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Garin rogo.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma babu ‘yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato 27 ne ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan ɗaya shekara 2020 da ainihin wato huɗu a da biyar kai. A ina so ɗan yi tsokaci ne la'akari da wasu abubuwa. Wasu abubuwan za ka faɗe su ne kawai a babin sauke nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, ba wai kana jiran mutane sai sun gamsu ba. Tun da na riga na fahimci ɗan adam da abin da Allah ya faɗa na sifofinsa a cikin Ƙur'ani, na kuma gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk cikar kamalarsa ta kowace fuska, ɗan adam yana fusata shi a doron ƙasa. Allah ya ce falamma asafu na lokacin da su wane suka fusata mu. To daga nan na gane cewa mutum, Bahaushe da yake cewa sai Allah, to ko Allah bai iya masa sai ya kai shi matakin da sai dai ya haɗa masa da azaba. Allah shi zai turo annabawa ya ce su yi wa'azi, daga ƙarshe a turo wa annabin a ce ya daina wa'azi. Kamar annabi Nuhu, Allah ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mun yi wahayi ga annabi Nuhu cewa mutanen ka fa ba wanda zai ƙara imani in ba wanda ya riga ya imani ba. Haka in kaga sun yi abu ma abin ya daina damun ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine mutum. Sanda duk kake ganin bari ka yi wani abu ta nan za ka fita, to wani kuma lokacin yake ganin ya samu abin da daga nan zai kama. A na faɗi wannan ne na ce Mun fi son jin shirin mutane sama da alkhairinsu. Lokacin da maganan a Ƙur'ani festival ɗin nan ya taso, wanda aka ce kalman ta festival ɗin nan, dalilin da yasa zan yi bayani, na je wani guri jiya da daddare, wani uzuri ya fitar da ni, to sai na ci karo da wasu bayan Allah a wajen suka taso tambayoyin da suka min, sai na ga akwai buƙatar in yi wasu bayanai haka. Abin da yasa na ce mutane mun fi son jin sharri da yaɗa sharri sama da alkhairi, dalilai ne kamar haka. Da maganan Qur'ani festival ɗin nan ya taso, sai aka ce kalmar festival abin da take nufi shine biki, bai dace ba. Sai shugabannin nan, sawa'un tun daga shugaban ƙungiya shi Sheikh Abdullahi Balalau, sai suka ce wannan kalmar ta festival ɗin sun janye ta kuma sun karɓi gyaran. To amma abin da ya bani mamaki, sai na ga tare da an canza shi daga Qur'ani Festival an mai da shi Quranic Convention, amma har yanzu akwai malaman da zaka ga sun ɗauko wancan kalmar ita suke maimaitawa, ba sa iya fitowa su faɗa wa duniya ta eh shugabannin nan mun musu gyara, ta wannan kalmar ta festival ba ta dace ba, kuma sun yadda sun karɓi gyaran nan, sun canja shi daga Quranic Festival sun mai da shi Quranic Convention haka ko wani abu makamancin wannan. So wannan zai nuna maka cewa yadda ka san asalin ba ma wa'azi muke yi ba da karantarwa don in mutum ya yi kuskure ya gyara. Tsakaninmu da Allah, mutum ko sunan banza yake da shi lokacin da yake ba mutumin kirki ba, sai ya tuba, sai ya dawo, sai ya gyara, sai ya zama mutumin kirki. Ina ganin idan kana malamin addini kana da mutunci, sunan da ake kiran mutum da shi na banza a da sai ya tuba ya dawo zama mutumin kirki, wallahi za ka ji nauyin sake kiran shi da wannan sunan. So na kasa gane cewa wai wa'azin nan dama muna yi ne da karantar wannan dan in mutane sun yi ba daidai ba mu ce ga ba daidai ba a gyara, ko me ake so a cimma ne? Wannan shine abu na farko. Dr. Jalingo a firar da suka yi da Malam Umar Shehu Zaria ya yi bayani, ya ce asalin tun daga wajen furta kalmar shugaba ne ya kuskure, saboda can inda aka ɗauko abin irin wannan tsarin ko Indonesia ne ko Malaysia ne haka suke faɗa, amma asalin abin da ke rubuta ba haka ba ne. Kaga wannan Dr. Jalo ne ke magana a matsayinsa na shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala. To sai ya faɗa da bakinsa yake shugaba ne ya samu tuntuɓen harshe. To sai suka zo suka ce sun cire kalmar festival ɗin, sun mayar da ita maimakon Quranic Festival an mayar da shi Quranic Convention. Amma abin da ya bani mamaki, tare da sun yadda cewa wannan kalmar ba daidai ba ne, sun canza ta, amma sai kaga wasu malaman addini har yanzu waccan kalmar suke ɗaukowa suke nanatawa, ba su ga gyaran da aka yi ba, amma wancan abin na farko shi kaɗai suke gani. Wallahi ya kamata malaman addini mu ji tsoron Allah, kamar yadda na ce mutum ko sunan banza yake da shi a da, ya gane sunan ba daidai ba ne, ya dawo ya ce ya canza sunan ya gyara. Ina ganin in kana malamin addini kana da mutunci, wallahi bai kamata ka ci gaba da kiran shi da wancan sunan na baya ba. Wannan kenan. Wannan kwamitin da ake magana fa, wanda ke shugabantan kwamitin nan a matakin ƙasa fa mai alfarma sarkin musulmi ne suke shugabantan kwamitin nan. Mutane akwai wanda na yana maganan wai za a zo a haɗa kai da ƙungiyoyi, ya ce ma da shi'a da ƙalaƙatu da wane ne wane ne da duk za a zo a haɗu. Ita gwamnati lokacin da za ta zo tana maganan addini galibi daga tana maganan ɓangarorin nan guda uku ne. Wa alaikum salam. Eh? Suwa? Yanzu ina kan program ne. Bari in gama, ina kan program ne. An gane? A maganan wannan da ake mai alfarma sarkin musulmi shine shugaban kwamitin nan.
Akwai bambanci abin da wata ƙungiya za ta shirya ta gayyaci ragowar ƙungiyoyi da abin da gwamnati za ta shirya ta ce tana gayyata kowa da kowa. Galibi idan gwamnati tana maganan ƙungiyoyin addini, musamman arewacin Najeriya, tana maganan Izala ko Kaduna ko Izalan Jos ko Tijjaniya ko Ƙadiriya. In aka zo ana maganan wake maganan wani Kala Kato ko wani maganan Shi'a, ba wanda ke maganan su galibi a matakin gwamnati idan tana maganan addini. So idan gwamnati ta shirya abu ta gayyaci mutane, yana da bambanci da wata ƙungiya ta shirya ta gayyata. Ɗaya kenan. Ba na tsammanin a Najeriya akwai wani ahalin sunna da ya isa, da yake da ƙarfin da ko ya ƙi ko ya so, a matakin ƙasa idan an zo maganan aikin hajji, wallahi dole gwamnati ta ɗauki 'yan ɗariƙa, sannan dole gwamnati ta ɗauki 'yan Izala. A matakin jihohi idan an zo raba kujerun da za a je don su karantar da mutane, duk zafin aƙidarka baka isa ba ka ce saboda kuna ahli sunna ku kaɗai kuke da haƙƙi, ku kaɗai gwamnati za ta ba kujerun da za ku je ku karantar da mutane. Wallahi dole sai ta ba 'yan ɗariƙu kamar yadda kuna ahli sunna za a ba ku. To yadda kaga a matakin aikin hajji tun daga sama zuwa ƙasa dole gwamnati sai ta haɗa Izala da ɗariƙa. In an zo a matakin jihohi babu wani ahli sunna da isa saboda tsabar bala'in kishin zafin aƙida ya ce wai gwamnati su a matsayinsa na ahli sunna su kaɗai suke da haƙƙi a ba kujeru wanda za su je aikin hajji su karantar da mutane, ragowar 'yan ɗariƙu ba su da wannan haƙƙin. To kazalika idan irin wannan abin ya taso, babu wani ahli sunna da ya isa ya ce wai shi kaɗai ne yake da haƙƙin a gayyace shi. A'a, gwamnati za ta kira ahli sunna, za ta kira wanda ba ahli sunna ba. Ya rage maka in kana ahli sunna ka je ko kar ka je, wannan matsalar ka ce kai ta shafa. So in aka lura ma sarkin musulmi a cikin abin da ya shafi ita wannan matsala ko wannan issue ɗin da ake ta tattaunawa a kansa na maganan Quranic Convention ɗin nan a yanzu da suka canza mai suna. Sannan sai na ce duk musulmin da ke riƙe da waya a hannunsa ya je ya duba fayil ɗinsa, zai ga music ne a rubuce, ta wajen music ɗin yake shiga ya kunna Ƙur'ani. Amma kai bai zama maka matsala ba, kai kana da uzuri. Amma ragowar mutane su ko da sun ce sun yadda wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne, sun gyara, ba su da uzuri. Wannan yana daga cikin rashin adalcin da muke ainihin wato yi. Sannan abu na gaba bayan wannan, maganar da wasu suke yi cewa wai an kashe kuɗaɗe, sai ka ga mutum ya zauna sai ya lissafi ya ce in za a gayyaci alarammomi 60,000 ko 30,000 ƙaranci, za a ba su kuɗin mota kaza, za a ba su kuɗin abinci kaza, sannan za a sauke su a guri kaza. Haka mutum zai yi. Idan mutum ya faɗi wannan shikenan sai ya dawo. To ga abubuwa kamar haka. Na farko, tsakaninmu da Allah akan aikin hajji, na san ko bana gwamnati abinda ta sa wajen miliyan 90 da wani abu ko biliyan 90 akan abin da ya shafi lamarin aikin hajji. Da abin da yanzu za a ɗauko a saka a harkar Ƙur'ani yanzu, da abin da ake ɗauka a sa a aikin hajji, wanne ne ya fi yawa, wanne ne ninkin ba ninkin? In kuna ganin a nan gurin ba daidai ba ne gwamnati ta ɗauko kuɗi ta saka, da ya kamata ku rushe aikin hajji cewa kar a sake ɗauko kuɗi a saka a wancan ɓangaren. Ɗaya kenan. Na biyu shine muna kallo a nan ƙasan 'yan ƙwallo za su je ƙwallo su dawo. Ba wai maganan a ɗauki wani abu a ba su ba, kowanne sai ka da an ce an ɗauki gida an bashi a Abuja saboda ya ji ya yi wa Najeriya ƙwallo. Amma hankalin mutane bai tashi ba cewa dan me za a ɗauki kuɗinsu a matsayinsu na 'yan Najeriya, ɗan ƙwallo ya je ƙwallo ya dawo, a ɗauki waɗannan kuɗaɗen a bashi.
Amma yanzu inda hankalin mutane zai tashi shine dan me aka kashe wato kuɗi a abin da ya shafi wato harkar a Alƙur'ani. Tsakaninmu da Allah, abin da na faɗa aikin hajji da abin da ya shafi ƙwallo da kuɗin da ake kashewa a ƙwallo a Najeriya idan za a yi, da kuɗin da za a kashe yanzu a kan Ƙur'ani, wani kuɗi ne ya fi yawa? Sannan muna kallo za a zo a yi taron mawaƙa a ƙasar nan. Wataƙila wani lokaci 'yan arewa, wani lokaci a haɗa 'yan kudu da arewa, wani lokaci 'yan kudu. Kuma sai a ɗauki kuɗi na fitar hankali a ba su. Balma wani lokaci wa'innan mawaƙan da wa'innan 'yan ƙwallon suna da alfarma ta ganin wasu waɗanda suke manya ne, waɗanda wa'innan makaranta ƙur'anin ba su da shi. Wa ka taɓa jin hankalinsa ya tashi an kashewa malaman addini, an kashewa ƙwallo kuɗi ko an kashewa waƙa kuɗi? Kai wani lokaci har da 'yan fim sai a ɗauki kuɗin ƙasa sai a ba su, ba wanda hankalinsa ya tashi don me za a yi haka. Wannan yana daga ciki. Saboda haka ni wallahi da Allah subhanahu wata'ala zai kaddara wannan taron ya zamanto sababuwar ɗaguwar darajar masu karatun Ƙur'ani, tunda na san akwai yunƙurin da wasu bayan Allah suka fara a jami'o'i, suna so a samar da tsarin da duk wanda ya haddace Ƙur'ani a tura shi ya je wani course na wata kaza ko kaza, ya dawo hadda Ƙur'anin da ya a mayar da ita matakinsa ɗaya da wanda ya digiri a Najeriya. Ina roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za a mayar da haka ya zamanto duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya je wani course na wata 6 ko shekara ɗaya ya dawo daidai yake da wanda ya haddace digiri a Najeriya. Allah ka nuna mana ran da masu Ƙur'ani a ƙasar nan za su samu wannan daraja. Allah ka nuna mana. So ni to me daga wajena na rantse da Allah duk abin da za a zo a taru a ba makaranta Ƙur'anin nan in dai zai isa hannunsu, wallahi tallahi ina jin cewa sun cancanta a yi musu haka. A gane wannan. Sannan ina ma a ce da gaske muke yi akan abin da ya shafi maganan ainihin wato Alƙur'anin nan. Wanda fa suka zo suke ta ihu akan Ƙur'ani, waye za a to za a yi kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau da za a saka ƙwallo a saka ta, a ce akwai ƙwallo, sannan a saka a daidai lokaci ɗaya a ce akwai taron Ƙur'ani, na rantse da Allah sai kaga inda taron ƙwallo yake sai ya fi yawa akan inda za a yi taron Ƙur'ani. Eh? To ina maganan kawai yanzu kowa, in kuma wasu daga cikin malamai ne kaga suna magana, wallahi wasu buƙatar su bi ce, ko suna ganin wane zai ƙara arziki in an yi wannan taron zai samu wani abin da su ba su da hanyar da za su samu. A ina fa system ɗin nan na malami fa, ba abin da Allah subhanahu wata'ala zai maka, ba abin da Allah subhanahu wata'ala zai maka irin ya zamanto kana da tsarkakakkiyar zuciyar da baka kwana da kowa, da baƙin cikin kowa, da ci gaban kowa. Idan Allah ya maka wannan zuciyar, na rantsi da Allah ya gama maka arziki. Sau nawa ne abu zai faru kaga malami ya zo yana bayani, wallahi ba za su yarda a cuci addini ba, kana bi tiriyan tiriyan sai ka samu cewa asali wata buƙata ce yake da shi ƙarƙashin abin da ba su samu, to bari ya zo ya goya baya ya ce wannan aikin na Allah ne, bayan ƙarya yake ba na Allah ba ne, buƙatarsa ce a ƙarƙashi. To galibin wanda kaga sun yi tashdidi bai wuce ɗayan biyu, ko da wanda yake ganin wanda suke jagororin taron nan ne wata hanya ce da yake ganin kamar za su ƙara arziki, to bari ya shiga, ko kuma wanda yake a'a hassada dama tana ɗaya daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da ita mu masu karantar da addini, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar ya bashi tsarkin zuciya akan wannan ainihin wato lamari. Wadda ina ma a ce da gaske Allah ya sa wannan abin ya zama shine sababin da duk wanda yake da alaƙa da Ƙur'ani a ƙasan nan ya zama sababi ne da hanyar da za ta zama masa gata a taimake shi.
Kuma yunƙurin da wasu malaman jami'o'i suka fara, wallahi muna goyon bayan wannan yunƙurin, cewa Allah ya kawo lokacin da za a mayar da shi duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya je wani kwas na wata 6 ko wani ba makamancin wannan, ya dawo matsayinsa ɗaya da wanda ya digiri a Najeriya. Ku gani idan Alƙur'ani ƙimarsa ba ta ƙara ɗaguwa ba a idan waɗanda suke ganin 'yan duniya ne, su gani cewa lallai za su fahimci karatun Alƙur'ani ba aikin ainihin wato banza ba ne. Wannan kenan. Saboda haka ni ina fatan Allah ya sa a yadda na san Ƙur'ani, na san ƙimar Ƙur'ani, na san darajar Alƙur'ani, billahi lazi idan aka yi taro ko nawa aka kashe ma littafin Allah subhanahu wata'ala ba a faɗi ba. Saboda haka ni na roƙon Allah, Allah ya sa ya zama wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za ta zama sababin taimaka ma waɗanda suke da alaƙa da Ƙur'ani. Saboda haka wannan kenan. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa na ce mutane mun fi son yaɗa sharri sama da alkhairi. Yanzu ku duba ku gani, mutane ne kuka ce wannan abun ba daidai ba ne, sai suka ce eh, sun yadda ba daidai ba ne. Wannan kalmar mun cire ta daga festival, mun mai da shi Quranic Convention. Eh, sannan kamar yadda na faɗa, na ce in kuka kalli ɓangarori guda uku, akwai ɓangaren Tijjaniya, akwai ɓangaren Ƙadiriya, sannan da ɓangaren Izala. Wasu daga cikin 'yan izalar mu nan ɓangaren suke, wasu da ke wancan ɓangaren, lokacin da suke ganin babu shugabanninsu a ciki ko menene dalili, wallahu a'lam, ni irin waɗannan rigingin, amma maimakon in suka tashi su yi maganar da yake akwai mutuntawa, sai kaga attacking suke. Ya kamata su ji tsoron Allah in za su yi magana akan irin waɗannan abubuwan. To amma ku je ku duba ku gani, da na ce mai alfarma sarkin musulmi shine jagoran abin nan, kuma gwamnati ce take da alaka da shi, kamar yadda duk kishin sunna ka baka isa baka ce ahli sunna kaɗai ke da amma damar zuwa aikin hajji, duk wanda ba ahli sunna ba kar a bar shi je aikin hajji. Baka isa ba a matakin ƙasa ka ce idan gwamnati za ta raba kujerun da suke da alaƙa da wanda za su je su jibinci lamarin aikin hajji, ka ce ahli sunna kaɗai a da haka. To baka da iko ka zo ka ce a taron da irin wannan gwamnati ce ta shirya, saboda ka fi kowa kishin sunna da aƙida, sai ka ce a'a, ai ahli sunna ne kaɗai suke da haƙƙi, duk wanda ba shi ba so bai ma yiwa. Ɗaya kenan. Kun ga ana attacking ɗin mai alfarma sarkin musulmi Shehu Ibrahim ɗan gidan Shehu Ɗahir Bauchi Karibullahi, amma ya aka yi ya zamanto attacking ɗin da aka dinga wa shugaba Bala Lau, sai kaga sai a hankali. Magana ta ƙarshe da zan ba da misali da ita shine yanzu mai girma gwamnan jihar Kaduna, ɗazu-ɗazu da safen nan BBC ta yi fira da shi akan abin da ya shafi lamarin sulhu. Bari in gani lamarin sulhun da a bari in kunna sautin, na san a haka za a ji.
Tsaro a Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Malam Ya ce babu wani ɗan bindiga da gwamnatin jihar ko wasu hukumomi suka biya shi kuɗaɗe kafin sulhun da aka yi da masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar.
Dala in ana ji.
Haka zalika gwamnan ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa yin sulhun da masu garkuwa da mutanen a wasu sassan jihar domin kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma satar mutane. Wasu rahotanni dai sun ce al'amura sun fara daidaita a yankin Birnin Gwari na jihar ta Kaduna, inda al'ummomin yankin suka sha fama da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a shekarun nan. A tattaunawarsa da Yusuf Tijjani, gwamna Uba Sani ya fara ne da bayyana yadda matsalar tsaron da ta addabi shiyar arewacin ƙasar ta samu asali.
Mun fara samun matsalar na arewa maso yamma daga 2016.
Dala, Jama'a, idan ana jin muryar da muka kunna lafiya lau ba matsala.
Ɗauke mana mutane. Ƙananan hukumomi da
To da Allah a rubuta mana cewa eh, muryar tana fita.
Kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke afkuwa. Na ce musu, menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu da kanmu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'ummar shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi, me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewar wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna, Da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na ce kafin yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai suke su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ba ni ƙarfi. Duk masu cewa kar a zauna a yi sulhun nan saboda su ba taɓa kama ɗan uwansu ba. Shi ne abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkar su ba tare da fargaba ba. Domin mu har yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba taɓa yi ba tarihin jihar Kaduna, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwan ƙanana wanda suka karye da za su farfaɗo. Mu kuma matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su, duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims. Ba za mu bar su haka ba, domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna, gara in je yin sulhu don ba su a kashe kowa, kuma su a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni.
To wannan maganar da mai girma gwamna ya faɗa cewa da a kashe mai mutum ɗaya, gara zai sulhun da ran wannan mutum ɗayan zai tsira daga kisa. Saboda yana jin cewa wannan nauyin na rayukan mutane shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa zai tambaya akan wannan. Amma mai nake so in kai zuwa gare shi idan ya kai ƙarshe shine a lokacin da mai girma gwamna da haɗin gwiwar malamai kamar yadda za ku ji ya faɗa da ɓangaren jami'an tsaro aka yi aiki na samar da zaman lafiya a jihar Kaduna. Aka ceci mutane da adadinsu yana da yawa, ya zama sababin yankunan da da ba a zaunawa lafiya, mutane suka fita suna harkokinsu. Yau da mai girma gwamnan jihar Kaduna kuskure ya yi a jihar nan aka samu salwantar rayuka sama da 150. Na rantse da Allah, daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, ba duniyar Najeriya ba, duk duniya har yanzu ba za ta daina yaɗa wannan a matsayin kuskure ko lasin a gajiya wadda shi mai girma gwamna yake da shi ba. To amma wannan da yake alkhairi ne, saboda jiya na tsaya wani guri ne, da na tsaya wani guri tattaunawar da muka yi da wasu, daga nan na fahimci akwai waɗanda ana gudanar da irin wannan aikin alkhairi kwata-kwata da yake ba sharri ba ne, ba su ma sani ba, ba su da labarin shi. Bari mu bar shi ya ƙarasa.
Ba ka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganar sulhu da 'yan bindiga? Kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka.
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. Amma na ga maka ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. In da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da kamar sai a kwaikwayo da abin da muka yi. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta, sai Allah ya taimake mu. Sulhu kuma sai nasara. Ai sulhu alheri ne.
Shin su bar 'yan bindigan nan miƙa wuya suka yi ko kuwa akwai wasu sharuɗa da suka gindaya maka wadda aka cika su misali kafin a kai ga wannan batu na sulhu? Akwai waɗanda ke cewa ma mai yiwuwa kuɗi aka ba su.
To ina so in tabbatar maka cewa ko naira ɗaya ba ba su ba. Wannan abin da muka yi akwai sarakuna a ciki, akwai kuma shugabannin addinai a ciki. Sai da muka kwashe wata 6 ana tattaunawa, ba mu gaya ma kowa ba. Mu malamanmu da ke wurin nan, da sarakunanmu da ke wurin nan, da shugabannin al'umma da ke wurin nan, da su suka zauna suka tattauna kafin ma ni in shiga magana, ba wanda ya ba da ko anini.
Kuma kana da ƙwarin gwiwar waɗannan 'yan bindigan ba tuban muzuru suka yi ba, mai yiwuwa nan gaba su koma ruwa?
To ai tabbatar maka cewa sun sako mana mutane, kuma yau ba sun sako mana mutane. Al'ummar mu suna nan suna ta kasuwanci da noma. Shi yasa nake tabbatar ma al'umma cewa Allah da ya kawo mana sauƙi da za mu shiga da kuma sauƙi zai tabbata, zaman lafiya ya tabbata da yardan Allah.
To kun ga maganar da mai girma gwamna ya cike da ita. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mana sauƙi, shi za mu tasa a gaba a ci gaba da yin addu'a don abin da aka samar ya ɗore ya tabbata. Tsakaninmu da Allah yanzu, ni na san abubuwan da yawa kamar yadda ya faɗa, sai da muka ɗauki wata 6 ana aikin nan, saboda shi abu in yana da alaƙa da tsaro, kamar hanya ce za ka bi ta akwai gada. Daga ran da ka sanar da wasu cewa za ka bi hanya kaza, wani matsiyacin sai ya je ya karya gadar tun kafin ka zo. To sai da muka ɗauki wata 6 Wasu ma ce ba su ma san cewa wannan abin da aka samar na tsaro da zaman lafiya ba yana da alaƙa da jagorancin da malaman addini suka yi. Kowane ɓangare ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar, kamar yadda kuka ji shi a matsayinsa na mai girma gwamna ya yi magana, ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da dukkan ɓangarorin jami'an tsaro, sawa'un soja ne, polis ne, a shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, duka waɗannan ɓangarorin na jami'an tsaro suna da gudunmawa da suka bayar dangane da tabbatuwar wannan zaman lafiya. Don haka yanzu har yanzu malaman addini suna da rawar da za su taka akan wannan lamari, saboda mutanen nan, kamar yadda Dr. Ahmad ya faɗa cewa babu abin da ya rage wanda za a amfani da shi a kansu don a dawo da su kan hanya sai addini. Alhamdulillahi, kuma wallahi mun ga amfanin addini da tasirinsa. So yanzu wannan abin da mai girma gwamna ya sa dalili ya sa ya yi waɗannan bayanan, a ɗabi'ar mu ya yi jagoranci a matsayinsa na mai jiha, an ceci rayukan mutane sama da mutum 150 waɗanda suke hannu, sama da mutum 150 waɗanda suke hannu. Yanzu yau da kuskure mai girma gwamna ya yi, rayukan sama da mutum 150 suka salwanta, billahi allazi la ilaha illa huwa, da in ka ga yadda mutane za su ɗauki abin suna ta zuzutawa, da sai ka tausaya wa mai girma gwamna. Sannan yana cikin abin da kullum muke faɗa, muke cewa ya kamata mutane su sani yadda suke ganin suna da haƙƙi akan shugabanni, haka shugabanni suke da haƙƙi ainihin wato a kansu. Yanzu misali ɗaya kawai zan bayar daga cikin misalai, saboda babu lokaci kuma bana so karatun ya ainihin wato yi ainihin wato tsawo. Cikin irin waɗannan aikace-aikace da aka yi ko ake ainihin wato gudanarwa. Na ba da misali a wancan lokacin, amma bari in ba da misali da ɗaya yanzu.
Malam, mai sunanka? Kaduna. Ina suke? Cikin mota muke daga Birnin Gwari za ta je police gida. Allah ya haɗa mu. Kuɗi da cikin mota, sauran suka fita suka gudu. Yanzu ka kai kwana nawa hannu? Kwana na 55. Kwana na 55. Kwanan ka 55 a hannu. Kai ba, ga kai yaro ƙarami, kai kwanan ka nawa hannun su? Malam, ya a ina aka kamo ku ne? Eh? Kun je samo masanan to. Bismillah. Baba, kai ba? Eh. Ka kai kwana nawa hannun su? Kai ba? Faga. Kwanan ka nawa hannun su? Sati 2 da kwana 2. Sati 2 da kwana 2.
To kun ga wannan yana daga ciki. Bari in sake saka wani ku gani. Duk wannan yana cikin abin da mai girma gwamna ya yi magana, wanda mu mun san yadda aka yi da yadda aka yi jagorancin karɓo sama da mutum 150 ɗin nan tsakanin Birnin Gwari da Giwa kaɗai, wanda yanzu mun san local government ɗin da suke da matsalar da ana nan ana bibiyar da ya za a yi abin da ya rage a magance. Kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah ya yarda, arewacin Najeriya sai wannan matsalar ta ragu ko sai ta zauna lafiya. Bari in sake saka wannan ku gani.
Kwanan ka nawa hannun su? Kwanan ka 17. Ka ce tare da mahaifinku aka kama ku, ku nawa? Na ga ai ga wannan. Shi ke wancan bayan kar ka damu, insha Allah za a sako. Za a sako shi insha Allah. Sunanka? Jafar, kuna tare da wannan? Ok. Wannan yarinya, ke me sunan ki, tare kuke ne? Kwanan ki nawa hannun su? Shida. Ok. A ina ka suka kama ku? Sabon Layi. Kai ba mai sunanka? Eh? Eh? Abdullahi, a ina suka kama ka? Eh? Kwanan ka nawa hannun su? Kuma ka sha nawa? 14. Kai na ga ka Babba da alama kamar ka daɗe a hannunsu. Kwanan ka ba hannunsu. Ko ba nan satin ka ɗaya? Ya na ga kamar ba ka da lafiya ne? Allah ya sa dai ba sun da ka ba. Kai ne sunan ka wancan na ƙarshen can guda biyu ke. Kanin ka ne wancan wannan hadin shi. Haka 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 ne. Wannan shi ke. Insha Allah baban kuma zai. Amma kunna.
A lokacin da muke wannan magana, waɗannan yaran su an sako su, babansu yana hannu, amma daga baya an sako shi. Wannan fa kaɗan daga cikin abin da mai girma gwamna ya faɗa, wanda ni na ɗauki waɗannan bidiyon, ban iya ɗaukar mutanen duka ba waɗanda aka karɓo. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, da wanda ya sababin rayuwar mutane da wanda ya sababin mutuwar mutane suna zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. So yanzu maganar da mai girma gwamna ya ce yana roƙo da addu'o'in mutane, da izinin Allah sai an zauna lafiya. To yanzu me ya kamata duk wani ɗan jihar Kaduna ya yi wanda yake jin cewa wannan matsalar tsaron ta dame shi? Tsakaninku da Allah akwai haƙƙi a kansa. Mai girma gwamna yana da haƙƙi a kansa ne ya masa addu'a ta alkhairi don wannan abin ya tabbata, ko bai da wannan haƙƙin? Yana da haƙƙi. Kuma muna kira zuwa ga al'umma, wannan abin da mai girma gwamna ya ɗauko da can sama da duk wanda yake da hannu a ciki, ya kamata ku fahimci cewa wallahi suna da haƙƙin yi musu addu'a akan wannan abin da aka ɗauko. So amma me yasa har yanzu wannan abin irin yayata wadda aka mai ya kamata a ce ta wuce haka? Saboda mai girma gwamna alheri yayi, ya zama sababin ceto rayukan jama'a, ya zama sababin zaman lafiyan wasu yankunan da suke zama da tashin hankali. Da matsala aka samu ba alkhairi yayi ma, akwai waɗanda suna nan suna jira, su kuma sharri suke jira ko kuskure su yaɗa, ba alkhairin mutane ba. Shi yasa na ce muku kullum mu abin da muke so mu yaɗa sharrin mutane ba alkhairinsu ba. Da wannan ne nake faɗa hikimar nuna wani ɓangare na waɗannan abubuwan abu biyu ne. Abu na farko, mai girma gwamna yana da buƙatar addu'o'i ga duk wanda saƙon mu zai kai mai, cewa duk mutumin da zai zama sababin al'umma ta koma inda ta fito, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganinsa. Yana da buƙatar addu'a akan wannan abin, saboda ni na san irin tsayuwa irin na mai daka da jajircewa da tabbatuwa da yi wannan abin da aka ɗauko, da izinin Allah subhanahu wata'ala sai ya tabbata. Abu na biyu, wayanda suke jagororin aikin, wanda suke shige da fice, suna da buƙatar addu'ar mutane don wannan abin ya ainihin wato tabbata akan wannan. Saboda haka mu abin da ke gabanmu yana gabanmu. Kuma ina kira ga ragowar ɗalibai, musamman waɗanda muke tare da su, ku fahimci cewa muna da aiki a gabanmu. Maganan wani internal issue, matsala ta cikin gida, wani yana ahli sunna mu zo mu shagaltu da shi ko dan ya taɓa shaksiyar mu ko ya kaza, wallahi wannan ba shi ba ne abin da ke gabanmu. Aikin da ke gabanmu, wallahi sai dai da taimakon Allah mu yi abin da za mu iya yi shi, amma gama shi a gurin mu yana da wahala. Da haka wannan ne shine abin da zan ainihin wato faɗa akan wannan. Saboda haka a matsayin mu na al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah. Kar mu saba ya zamanto ko da yaushe sharrin mutane kaɗai za a dinga ji a bakin mu, ba za a dinga jin alkhairin mu ba. Wannan yana daga cikin abin da wannan makaranta ta kafa akan shi wajen yi wa mutane adalci, ta yadda ko mutum mun saba da shi a fahimta, kai wani ma ko ya yi mana raddi mun mai, idan gaba ta zo yana da wani alkhairi ba ma iya binne alherinsa sai mun faɗa. To kana musulmi ya kamata ka saba da wannan. Sanda ka ce wane nan gurin ya yi ba daidai ba, ran da ya daidai ya kamata a ji daidai ɗin a bakinka. Amma mun riga mun saba wa kanmu, kuma musamman ta fuskar inda ba ma kanmu adalci ta fuskar shugabanninmu. Mun karantar da mabiyanmu haka, mun karantar da mutanen gari, kullum abin da muke so idan an zauna shine a ji sharrin mutane a bakinmu ba alkhairi ba. Wannan ne ya bayi zuwa ga yanzu wanda ya fi kowa malanta da rashin da tsoron Allah a Najeriya, Shine wanda zai zamanto cin mutuncin shugabannin yake da zagin su da yi musu rashin yi musu adalci da waye. To in kana haka sai mutane su daga ka aiki helin ana cewa ai kai ne malamin Allah. Sannan kuma mu sani duk maganganun da za ka yi, wala wanda za su shafi mutuncin wani, kakka ɗauka cewa wai rayuwar ta ƙare a duniya. Wallahi Allah sai ya tsayar da mutane ya musu hisabi. Ƙiri-ƙiri wani lokaci rikici zai haɗa wani, imma malami ko ɗan siyasa. Kai ka san abin da ya faru, wallahi wannan malamin bai da gaskiya, amma ba yadda za ka yi ka fito ka ce ba shi ne yake da daidai ba. Saboda me? Tunda munana zato ya yawa a cikin mu, sai a ce a ai kuɗi aka baka shi yasa kake ainihin wato kare shi, a ai abu kaza aka yi, ai abu kaza aka yi. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ya zamanto muna yaɗa alkhairin mutane maimakon sharrin mutane. Sannan ka saba in kana musulmi, idan ka faɗi alkhairin mutane, ka ce wani yayi ba daidai ma, to ran da yayi daidai ya kamata ya zamanto a ji daidai ɗin daga bakinka. Abin da ya kamata a ce ana yi kenan. Wannan shine abin da zan faɗa. Ina ma ƴan uwa fatan alkhairi mabiya wa'innan makaranta. Ina ma ƴan uwa fatan alkhairi mabiya wannan makaranta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da ainihin wato duniya lafiya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ni kuskure ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.